Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bin Momi ya cikin bedroom ɗin ya tadda ita zaune gefen bed ta tsira masu Ummi ido, ita da bebin da ke ta tsala kuka. Ummi na taya ta. Jiki a mace ya zauna ya tallafe kumatunsa yana jin kukan bebin har cikin ransa. Wani matsanancin son yarinyar yake ji a ransa da tausayinta. Momi ta katse Ummi cikin sanyin murya ta ce, "Haba Falmata, ya kamata ki yi haƙuri da kukan nan. Addu'a Mufida take buƙata, ga bebin nan tun ɗazu ita ma take kuka, ki yi haƙuri please." Cikin kuka Ummi ta ce, "Yaya, dole ne kuka. Mufida ita kaɗai Allah ya bani, yau gashi ta tafi ta bar ni da kewarta. Yaya, na tabbata ina da hannu a silar ciwon Mufida. Ban taɓa nuna mata hanyar gaskiya ba. Ban taɓa nuna mata ba komai mutum yake samu a rayuwa ba. Kullum burina na sa ta farin ciki ko da kuwa da abin da ya zama ba gaskiya ba ne. Yaya, yaya, ba kya tunanin halinmu ya sa Allah ya ɗauke Mufida saboda ya nuna mana ishara? Burinmu kullum Nila ta fita ta bar Yazid da Mufida saboda ta sakata ta wala ta yadda take so ita kaɗai. Sai ga shi tun ba a je ko'ina ba, Allah ya nuna mana ikonsa, ya ɗauke ta daga duniyar baki ɗaya. Ya bar mijin nata da wacce ba ma so ta zauna da tun farko. Da tun farko na nuna mata hanyar gaskiya, da bata ɗau baƙin hali ta ɗora wa kanta ba, ballantana ta ringa jin ita wata isasshiya ce. Hawaye ya shiga sintiri kamar an buɗe famfo a fuskar Momi. Ummi ta kalli Yazid cikin matsanancin kuka. Cikin matsanancin kuka, don har wani dashewa muryarta ta ce, "Yazid, na roƙe ka da Allah, ka bar min yarinyar nan, ita kaɗai zan rinƙa gani ina jin sanyi a raina. Don Allah." Lokaci ɗaya Yazid ya shiga girgiza kai yana hawaye. Ummi cikin rawar jiki ta sauko tana ƙanƙame bebin. Ta yi kneel a gabansa ta ce, "Don Allah, kar ka hana ni yarinyar nan. Ka dubi matsayina na mahaifiyar Mufida, ba na ƙanwar mamanka ba. Mufida ita kaɗai Allah ya ba mu ni da mahaifinta. Ba mu da wani wanda ya za mu kalla yanzu mu ji sanyi da ya wuce wannan yarinyar. Ka dubi Allah Yazid, ka bar min ita." Yazid shiru yayi ya sunkuyar da kansa don gaskiya baya jin zai iya ba da yarinyar da yake jin ta a jikinsa. Momi ta kalli Yazid ta ce, "Son, ka ba wa Falmata wannan yarinyar, ko hakan zai rage mata raɗaɗin da take ji. Idan ba ni ba ita ba, ba wanda ya dace. Ni da ita duk ɗaya ne. Haba son, ka zama mai adalci mana. Ko ba matarka na ji an ce ta haifi twins ba?" Yazid ya ɗago idanun idanunsa yana kallon Momi, Momi ta gyaɗa masa kai. A sanyaye ya gyaɗa wa Ummi kai. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya Ummi ta saki ta shiga zabgawa Yazid godiya. Yazid karɓar bebin ya tsira mata ido yana kallon fuskar Momi. Addu'a yi mata haɗe da huɗuba ya miƙe ya miƙa wa Ummi ita. Har ya kai bakin ƙofa Momi ta ce, "Wane suna ka sa mata?" Kamar ba zai yi magana ba can ya ce, "Mufida," daga haka ya wuce. Momi ta kalli Ummi ta ce, "Allah ya raya Lil Mufida, ki yi haƙuri Falmata. Mufida ta tafi amma ta dawo." Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Insha Allah gobe zan je asibiti a bani maganin da ruwan nono zai zo. Ba zan bari a bata madara ba. Ruwan nonon da mahaifiyarta ta sha shi za ta sha." Momi bata ce komai ba sai kallonta ta yi cike da tausayi. Part ɗin Nila ya tafi saboda part ɗin Mofi duk ɗakunan cike suke da mutane. A kan sofa ya kwanta ya lumshe ido, yes, ya san shi ma yana da laifi. Ya san shi ya nuna mata hanyar da take jin ita wata ce a wajensa. Da tun farko ya tsaya tsayin daka wajen sassaita matarsa, da duk hakan bata faru ba. Duk da ya yi haka ne don gujewa wani dalili nasa da ya kasa bayyanawa. Ya sake dafe kansa da yake sara masa, a ransa yana tunanin ba zai taɓa bar wa Ummi Lil Mofi ba. Dole nan gaba ya karɓo ta ya haɗa ta da ‘yan uwanta. Wayarsa ya ɗauko, ya daɗe yana kallon lambar Hafiz kafin ya dialing. Hafiz yana ɗagawa Yazid ya ce, "Komai lafiya ko?" "Eh bros, bacci ma take saboda an mata allura ta samu hutu." "Ok, ka kula da su ka ji?" Hafiz ya jinjina kai yana murmushi. Ya kashe wayar.
Wajejen ƙarfe 2 na dare Nila ta farka, lokaci ɗaya komai ya dawo mata. Ta kalli kyawawan babies ɗinta da suke bacci hankali kwance. Wani kuka ne ya ƙwace mata, duk yadda ta so toshe baki sai da ya fito. Da sauri Hajja ta miƙe tana gyara ɗaurin kanta, ta nufe ta da sauri ta ce, "Ke lafiyarki kuwa za ki tashi tsakar dare da kuka? Ko wani wajen ne yake miki ciwo?" Cikin kuka Nila ta ce, "Ba inda yake min ciwo." Hajja ta ce, "To kukan na mene Indo?" Sai da ta harare ta ta ce, "Haba Hajja, ya za ki tambaye ni bayan kin san rasuwa aka yi mana?" Hajja ta buɗe baki tana kallon ta can ta ce, "To, da aka yi rasuwa kuma sai aka ce a yi ta kuka, banda Allah ya sa ke ma kina da ƙwarar kwana da tuni baki mutu ba, in shiga uku. Wace mutuwa ce ke kuwa za ta gigita ki a duniyar nan in ba ni na mutu ba? Babanki fa ya rasu, babarki ma haka, to kuma sai me dan kishiyarki ta rasu?" Sakin baki tai tana kallon Hajja. Hajja ta ce, "Duk da dai dole ki ji ba daɗi gaskiya. Amma ba za ki sa ni a gaba kina ta rusa min kuka ba gaskiya." Sai kuma ta fara matsar kwalla tana, "Gaskiya na tausaya wa uwar yarinyar nan. Ita kaɗai Allah ya ba su, gashi ta mutu. Ke kin ga yadda uwar ta ta suma, uban kuma ba ki ga yadda yake rusa kuka ba. Kamar ƙaramin yaro, ni dai barin su nai na taho inda kike, don wata kusar ta fi wata." Nina bata tanka mata ba sai ajiyar zuciya take saukewa. Lokaci ɗaya yaran suka farka. Hajja ta ɗauko mata Hassan ta saka mata shi a cinya, ta riƙe ƙaramin tana jijjiga su ta ce, "To, ki ba shi nonon ya sha mana, kin zuba masa ido." Nina ta yi ƙasa da kai tana kallon bebin da sai tsotsar baki yake. Aka yi sa'a tuni ruwan nonon ya zo, ta tallafo yaron ta zura masa maman a baki. Da sauri ya tafi har sai da ta rintse ido saboda azabar da ta ji har ƙwaƙwalwarta. Yana shan maman tana jin wani irin ƙaunar yaron yana ratsa jikinta. Sai da ya ƙoshi don kansa Hajja ta karɓe sa ta ba ta Hussein, shi ma dai ya ƙoshi. Sannan Hajja ta karɓe sa ta sa shi a kafaɗa don shi tuni Hassan ya koma bacci. Kwanciya Nina ta cike da tunanin duniya da na alhinin rasuwar Mufi a ranta. Ta ce ko ina bebin da ta bari? Ganin ba amsa za ta samu ba ya sa ta yi shiru, a hankali bacci ya sake ɗauke ta. Washe gari wajejen ƙarfe 10 dai Maryam ta shigo room ɗin da Nila take. Ta duba ta da kyau sannan ta ba su sallama. Bayan ta rubuta musu drugs da kuma rubuta wa yaran madarar da za a ringa haɗa musu. Lokacin Amna da Irfan suna asibitin, sai ko Hafiz Daddy daman tun wajen 8 ya zo. Sai nan ya koma wajen zaman makoki. Kayansa aka kai mota, Nila da Hajja sai mai aikin Hajja suka shiga motar Hafiz. Amma Amna kuwa da Irfan sai bebinsu da ya yi wani girma kamar ba ɗan wata 5 ba, suka shiga tasu daban. Tafiyar minti 30 ce ta kawo su gida, Hafiz ne ya fara fitowa ya buɗe wa Hajja ƙofa ta fito. Riƙe da ɗayan bebin sai mai aikin da take riƙe da ɗaya. Sai Nila ta fito a sanye tana bin mutane da ke wajen da kallo. Ta gefen ido Yazid yake kallon su. Haɗa ido suka yi da Nila ya ɗauke kansa. A sanye ta bi bayan su Hajja da tuni suka nufi cikin gidan.
Har sun kusa part ɗin Nila, Hajja ta tsaya ta ce, "To ya kamata mu je mu yi musu gaisuwa kar a ƙullace mu. Duk da dai an taya su kukan." A sanyaye Nila ta bi bayan Hajja, falon cike yake tab da mutane suka ringa tsallake su. Har suka ƙarasa bedroom ɗin Mofi inda Momi da 'yan uwa suke zaune. Sau ɗaya Momi ta kalle su ta ɗauke kai, fuska ba yabo ba fallasa ta gaida Hajja. Sauran ma suka gaida Hajja. Hajja ta kalli Ummi ta ce, "Falmata, ya haƙuri kuma, to Allah ya ji ƙanta ya raya abin da ta bari." A sanyaye Ummi ta amsa tana goge hawaye. Cikin sanyin murya Nila ta ce, "Momi, ina kwana, ya haƙuri? Allah ya ji ƙanta da rahama." Momi ta ce, "Amin, mun gode." Daga haka ta yi shiru tana bin bebin da ke hannun Hajja da mai aikin ta da kallo. Ta waiwaya ta gaida Ummi da sauran mutanen, murya a sanye Ummi ta amsa. Hajja ta zuba musu ido tana jiran ta ji wanda zai mata barka, ta ji shiru. Har ta buɗe baki za ta yi magana Momi ta ce, "Ashe an samu ƙaruwa. To Allah ya raya." Hajja ta ringa kallon ta baki buɗe ta ce, "Amina, an samu ƙaruwa ko mun samu ƙaruwa? To amin." Tana faɗar haka ta miƙe. Wasu daga cikin ‘'yan uwan Momi suka karɓi yaran, kowa yana masha Allah. Suna fita wata mata a ɗakin ta ce, "Gaskiya Hajiya Amina baki kyauta ba. Fi sabilillah an zo har ɗaki an kawo miki yara, ko ɗaukan su ki kasa yi." Momi ta kalle ta ta ɗauke kai. Ummi kuwa feeding ɗin yarinyar da take ba ta tasu ba.
Hajiya Maimuna, aminiyar Momi, ta taɓe baki ta ce, to banda abinki Hajiya, da me za su ji? Da rashin yarinyar su ko da me? Matar tashi ta yi ta fice, Hajiya Humaira ta raka ta da harara. Momi kuwa shiru ta yi bata ce komai ba. Tunda suka fice daga fat ɗin Hajja, ta ringa zabga masifa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. A haka Daddy ya shigo ya same ta ta balbale sa da masifa. Ta ce gaskiya Lamiɗo ka kwaso irin mugun hali. Ƙiri-ƙiri ka dinga nuna baƙin ciki da ƙyashi a kan ɗan cikinka. Wannan wane irin abu ne? To gaskiya abin ya yi min ciwo sosai. Daddy ya ce Hajja, me ya faru? Ba abin da bai faru ba Lamiɗo. Yanzu fa daga dawowar mu yarinya da ɗanyen jego na kwashe ta muka je musu gaisuwa. Kar a ƙullace mu. A ce kakarsa bata je ba. A ce kakarsa bata je ba. Kaf cikin ɗakin babu wanda ya mana kallon arziki. Ita kuwa matar taka saboda mugun hali da rashin imani. Wai ni za ta kalla ta ce wai Hajja an samu ƙaruwa? Kai ka ji wai an samu ƙaruwa, wato ban da ita. Ko fa ɗaukar yaran nan ba ta yi ba da hannunta, sai matsiyatan 'yan uwanta ne kaɗai suka ɗauka. Kyautar 'ya'ya biyu sukutum ka kasa yabawa, gaskiya abin ya yi min ciwo. Daddy ya shiru, kai da ganinsa ka san bai ji daɗin maganar ba. Ƙasa ya yi da kai ya ce to a yi haƙuri, insha Allahu za a gyara. Hajja ta ce to ni dai gwara dama da na faɗa maka, ita ma kar na yi mata magana ne a ce na yi faɗa a gidan makoki. A ƙullace ni, amma gaskiya abin ya yi min ciwo. Zama yana karɓar yaran, already dama mai aikin Hajja ta ɗora ruwan zafi tun shigowarsu. Hajja ta ce kuma fa kana gani yarinyar nan saboda mutuwar nan ta shiga tashin hankali saboda jimami fa. Har naƙudar dole ce ta taso mata. To kuma a kan me za ki kafa wa yarinya ƙahon zuƙa? Ta haifi santala-santalan yara ki kasa ɗaukar su. Wallahi wannan abin ya min ciwo gaskiya. Daddy dai haƙuri yake ba ta, sannan ya kalli Nila ya ce mamana ba wata matsala ko? Ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin danne hawayenta ta ce i Daddy. Ya ce to in dai da matsala ki sanar min. Kin ji? Ta ce to Daddy. Daga haka ya ajiye Usaini da yake hannunsa ya ce to kaka a ƙara haƙuri zan tafi waje. To na ji, amma shi ma wannan yaro me ya hana sa zuwa yi mana sannu da zuwa? Daddy ya ce yanzu zai shigo, baƙi ya yi. A to shi ma dai ban gansa ya zo ba. Ko bai san da haihuwar ba ne? Daddy yana niyyar fita ya ce ya sani, yanzu zai zo. Yana gama faɗa ya fice. Hajja kuwa wanka mai rai da lafiya ta yi wa Nila, ana yi Nila tana kuka. Dan ba ƙaramin gashi ta ja wajen Hajja ba, domin tuni an yi wa yaran an shirya su cikin tsadaddun kaya masu shegen kyau da tsada. An kwantar da su kan gadonsu sai bacci abinsu suke. Fita Hajja ta yi ta bar ta ta yi wankan sabulu, tana fitowa ta shafa mai da humra, ta feshe jikinta da turaruka sosai. Wata jar atamfa ta saka, riga da siket, kayan sun mata kyau sosai. Powder da lip gloss ta shafa, ta sake cika da sheƙi irin na jego. Fitowa ta yi lokacin Hajja ta ajiye mata filo ta jera mata kunun gyaɗa da madara. Sai farfesun nama da yajin daddawa da tuwon semo na alkama da miyar kuɓewa ɗanya. Gefe kuma tafasasshen ruwan kunu, ruwan kanumfari da ganyen magarya aka zuba mata shi kofi ɗaya don ya ɗan huce, sai ɗaya flask ɗin ruwan ɗumi ne da za ta ringa sha. Zama ta yi tana kallon kayan da aka jere kamar za ta yi kuka. Hajja ta ce maza ki cinye sa tas saboda ke aka shirya sa, so nake ki yi dumurmur ba rama ki fi yanda kike da. Kamar za ta yi kuka ta ce kuma duka ni kaɗai? Hajja ta kalli ta cike da mamaki ta ce to da ke da wa? Maza ki cinye sa tas saboda yaran nan. Ni ta su nake ba don ke ba, inda ke ce ba sai dai ki ruɓe ba. Murmushi ta yi ta buɗe kwanon tuwon, ta ci sosai ta sha farfesun sannan ta sha kunun gyaɗa. Mamaki take yadda ta ci abincin haka da yawa sosai ta sha kunun gyaɗar. Ruwan kanumfarin ta sha, tuni gumi ya shiga yanko mata ta ko'ina. Miƙewa ta za ta kunna fanka don duk Hajja ta sa an kashe su har AC. Da gudu Hajja ta ƙarasa ta tare ta ta ce me kuma zaki da kunna fanka ni Indo? Nila ta maraice ta ce wallahi Hajja baki ji zafin da nake ji ba. Ji fa yanda nake gumi. Hajja ta riƙe baki ta ce gaskiya a'a ba da ni ba. Me kuma zaki da fanka? Salon aji a ce kakarki ce ta cuce ki da ɗanyen jego kika kunna fanka. Sanyi ya kama ki na shiga uku da neman magani. Gaskiya a'a. Kamar za ta yi kuka haka ta koma ta zauna sai firfita take da hannu. Hajja sai ta kalle ta ta taɓe baki. Daddy yana fita bayan mutane sun ɗan ragu ya kalli Yazid ya ce son, ya kamata ka shiga ka duba mamana tunda yanzu ba mutane sosai.
Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "To Daddy." Miƙewa ya sa takalminsa ya fice daga wajen ya wuce part ɗin Nila. Bacci take ita da babies ɗin sanda ya shiga. Hajja tana ganinsa ta ɗaure fuska. Tana girgiza ƙafa da gefen ido. Ya ringa ƙarewa Nila kallo, can kuma sai ta juyo da kanta. Sai ya juyo da kansa inda yaran suke a gaban gadon, ya tsaya yana ƙare musu kallo. Wani irin son yaran ya ji suna shiga jini da ɓargo na jikinsa. Nila ya a gaban gadon ya rinƙa kallon su, can kuma sai ya tsuguna ya yi musu addu'a. Ya kai bakinsa daidai saitin kunnen Hassan ya yi masa addu'a da huɗuba. Sannan ya sakar masa kiss a goshi, haka Usaini ma. Hajja duk tana gefe tana kallon sa, bata dai ce komai ba. Nila kuwa tun shigowarsa ta farka har sanda ya tsugunna, duk tana kallon sa. Lokaci ɗaya tausayinsa ya kama ta. Dan sarai ta ga lokacin da ya share ƙwallar idanunsa. Ta goge hawayen da ya zubo mata. Tana juyowa ta ƙulle ido, kallon ta yayi na few seconds. Sai kuma ya juya yana niyyar fita. Hajja ta buɗe murya ta ce, "Wallahi dumkan uwarka ko ɗaukar yaran nan ba ta yi ba. Balantana ta sa musu albarka. Abin ne ya min ciwo na kasa shiru na faɗa maka." Cak ya tsaya ya waiwayo sai kuma ya fice. Hajja ta taɓe baki ta raka sa da harara. Yana fita part ɗin da su Momi suke ya shiga, ya ringa tsallake mutane suna masa gaisuwa. In ba kallon tsaf kai masa ba, ba za ka yi tunanin yana amsawa ba, don leɓɓansa ne kawai suke motsi. Shiga ya har can cikin bedroom ɗin, direct wajen Ummi ya nufa ya karɓi Lil Mufi. Ya juyo wajen Momi ya kama hannunta, bin sa kawai Momi ta cike da mamaki. Ina zai kai ta? Gani ta ya nufi part ɗin Nila da ita, zubawa bayansa ido. Zubawa bayansa ido ta cike da mamaki. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.